بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 5 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da ranar 22 ga watan 2, shekara ta 2026 ta miladiya. Yau za mu yi majalisi na 5 insha Allah cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau za mu tashi aya ta 47 a cikin suratu Zumar.
Za mu tashi da tara za.
Mun karanta qulillahumma fatiras samawati wal ard.
Nan muka tsawa badalahum sai
A'a, mun yi, mun fassara, har mun yi addu'aul istiftah da mun yi. Za mu tashi aya ta 47. Ban yi ikhtilat ɗin ba tukuna. Na'am, sai tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan bayan sallama yayi addu'a, yace Allah ya ƙara lafiya mai albarka tare da jinkiri mai amfani. Yace ina son ƙarin bayani akan mai yin rawatib. Idan aka yi isha kafin a fara tarawih, zai yi raka'a biyun ko kuwa sai an idar da tarawih zai yi? Sannan kuma bayan azahar da na yi raka'a biyu da kuma da na yi raka'a biyu da na yi raka'a huɗu, wanne ne ya dace da sunna a sallar rawatib? Wassalamu alaikum. Wa alaikumus salam. Na'am, dangane da ratibar sallar isha, ratibar sallar isha daban take da qiyamul layl. Ita tarawih tana daga cikin qiyamul layl, saboda haka raka'o'inta ba sa cikin ratiba ta sallar isha. Saboda haka idan babu lokaci tsakanin a yi sallar isha da kuma a tayar da tarawih, idan aka gama wuturi babu laifi zai iya yin raka'a biyu da niyyar rama ita ratibar sallar isha. An fahimta ai? Da yake ita sallar isha, sallolin nan rawatib guda 12, mutum in ya kiyaye su to bai kamata ya bar su ba, domin ɗaya daga cikin abin da ya mayar da su suka zamanto rawatib su ne ana rama su idan ana rama su idan lokacin su ya ɗan yi jinkiri ya ja. To haka na sallar isha ana rama ta, sai ya rama ta bayan an gama tarawih, bayan an gama wuturi. Kuma yin sallah bayan wuturi da daddare, duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ij'alu akhira salatikum bil-laili witra, ku sanya sallar ku ta ƙarshe a cikin dare wuturi. Wannan ba yana nuna cewar bai halatta a yi wata nafila bayan wuturi ba. A'a, ma'ana wato tartibin yadda za ku rinƙa yin sallah, idan kun yi sallar dare to ku sanya wuturi a ƙarshe, ba ku fara wuturi ba sannan sai ku zo ku yi ta yin nafilfili. Ku yi nafilfilin ku sannan ku sa wuturi a ƙarshe. Amma an ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha a cikin Sahih Muslim, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama sallar darensa ta tahajjud yana zaune yana yin sallah raka'a biyu a zaune bayan wuturi. Saboda haka wannan asali ne na kan cewa babu laifi idan akwai buƙata, wato mutum ya yi a raka'a biyu, wato ya sallah bayan wuturi. Kamar alal misali ya yi wuturi ɗin a farkon dare, an yi sallar tarawih da shi, sai Allah ya sanya shi ya tashi a ƙarshen dare lokacin sahur, to babu laifi a lokacin nan ya yi nafilfili daidai gwargwado wanda ya sawwaka. Kuma a lokacin nan zai iya rama ita ratibar sallar isha, kamar yadda zai iya rama ta ko da a masallaci ne, idan ko kuma idan ya koma gida, saboda abin da ake so akan ratiba na mutum ya kiyaye ta. Amma ɓangare na biyu na ratibar sallar azahar, ratibar sallar azahar raka'a biyu ce ba raka'a huɗu ba, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha radiyallahu anha cewa raka'a huɗu Afwan, hadisin Ummu Habiba, raka'a huɗu kafin sallar azahar da raka'a biyu bayan sallar azahar, wajen bayanin arrawatib. Yace tace raka'a huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yayi sallah raka'a 12 a rana, Allah zai gina masa fada a aljanna. Ya ta bayyana su da cewa raka'a huɗu kafin sallar azahar, da raka'a biyu bayan sallar azahar, da raka'a biyu bayan sallar magariba, da raka'a biyu bayan sallar isha, da raka'a biyu kafin sallar asuba, ita ce raka'a ta alfajr. Saboda haka arratiba din raka'a biyu ce, amma wannan ana nufin ratiba, ba wai yana nufin cewa ba za ka iya sama da raka'a biyu ba idan bayan sallar azhar. In kai raka'a biyu a matsayin ita ce ratiba, to kuma tsakanin azhar da la'asar lokaci ne na da aka halatta yin nafila, za ka iya yawaita sallolin nafila a wannan lokacin. In ba ku manta ba, a wannan majalisin na ambata mana irin halin bayin Allah magabata masu yawan salloli a dare da rana, inda na ambata mana Imam Ahmad yana sallah raka'a 300 tsakanin dare da rana. Lokacin da fitinar ta zo aka yi masa bulala, jikinsa ya yi nauyi, ya yi rauni saboda bulalar da aka yi masa, ya mayar da shi raka'a 150. Waɗannan na farko dai suna da albarkar lokaci. Bayan albarkar lokaci ga karama da Allah ya yi musu. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda suka yi ƙoƙari wajen hanyar Allah, sai Allah ya shiryar da su hanyoyinsa. Sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka a rayuwar. Amma yanzu kullum kana kallon WhatsApp, kana shiga Facebook, kana shiga TikTok, yaushe za ka samu kai irin waɗannan kamantawar, ko da da ushiri ne, ushirin wannan raka'a 30 a rana shine ushirin ko? Shine 10%. Na'am. Allah ya kai mana muwafaka. Na biyu, wannan ya ce ya addu'a Allah ya ji kan hajiya, ya ƙara malam lafiya da tsawon rai, amin. Ya ce akwai tambaya dangane da masu aiki a gidan haraji na gwamnati kamar FIRS, sabida ana karɓar haraji na bankuna, commercial bank da gidajen giya na maye. To meye hukuncin ma'aikata? Allah gafarta malam. Saboda bankin musulunci a CBN, in CBN ta ba su riba ba sa karɓa saboda riba ce. A sha ruwa lafiya. Akwai bambanci tsakanin abinda ita ma'aikatar haraji take tarawa da abin da yake kuma wato ake bama bankunan musulunci. Ita ma'aikatar haraji a dukiya ce ta al'umma, saboda haka hatta dukiyar da ba a san me ita ba, in aka sa a cikin dukiyar haraji, ta zamanto aikin al'umma za ta yi. Saboda haka hatta haraji da ake karɓa, duk da waɗansu wai suna cewa ai kamata yi jihohin da suke aiwatar da shari'a, tunda ana karɓan harajin VAT daga wajen bankuna, daga wajen kamfaninnikan giya, daga wajen gidajen caca, to in an tashi ba su VAT sai a zabtare, kada a ba su kason wannan harajin, su ba za a ba su ba. Ai ba aljihunsu suke sawa ba, ba kuma raba mutane suke ba, aikin gina ƙasa suke, aikin al'umma suke yi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce, dan an ruwaito dangane da ahlul kitab, ya ce ku sanya su su sayar da giyar tasu, sannan ku karɓi ushiri daga wajensu. Ushiri ɗin da suka sayar da giyar tasu, domin duk wanda ya kawo kaya ba ƙasar da wanda ba a cikin al'ummar musulmi ba, idan ya kawo kaya ƙasar musulmi, ana karɓan ushiri daga cikin wato kafiran amana da aka yi musu izini, aka ba su visa su shigo cikin ƙasar musulmi da kayayyakin su su sayar, to ana karɓan ushiri kashi ɗaya cikin 10. To waɗansu in suka taho suna zuwa da giya da suke sayar ma da Ahlul kitabi ƴan uwansu. To shine aka ruwaito a Sayyidina Umar radiyallahu anhu, na ce aka ruwaito don har yanzu ban ga wannan a rubuce ba, amma na ji shi wajen malamai da yawa, amma na yi bakin bincike har yanzu ban gan shi ba a rubuce, domin a karatun isnadin nasa, shi yasa nace aka ruwaito. Idan ya inganta daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wannan zai zamanto shahidi ne, cewa ya ce ku sanya su su sayar, in sun sayar abin da suka samu, kuɗin da ya shigo musu, Tunda su ba a hana su cinikin giya ba, nasu ne za su yi wannan mu'amalar, to ku kuma wannan income ne, dukiya ce da ta shigo musu, wanda wannan dukiyar sun same ta ne a ƙasar musulmi, saboda haka sai su ware kashi 10% su bayar. Kaga dukiya ce wadda yake asalinta daga kuɗin giya, amma ta shiga cikin a baitul mal domin amfanin al'umma ake yi da su. Amma dangane da wanda yake na bankunan musulunci kuwa, tunda su dukiya ce wadda take ta mutane waɗanda suke musulmi kuma suka yi iltizamin bin shari'a, wanda riba ta haramta a gare su, shi yasa Central Bank in ta ba su wannan kuɗin, za su sanya shi ne a cikin sadaka, ba za su ci ba, sai dai su raba ma wato al'umma, su raba ma mabukata, wannan zai zamanto halal ne a gare su. Wato shi halal, shi haram baya ƙetare, wato haƙƙin baya ƙetare wanda ya aikata ya zuwa ga wani daban. Shine suke cewa alharamu la ya ta'adda zimmatayn. Mutumin da aka bashi dukiyar riba, idan ya ɗauke ta ya ba ma wani, ya fitar, shi yayi abin da yake wajibi a kansa, ya fitar da ita daga mallakarsa. Shi wanda ya bama wannan dukiyar ba wai ta riga ta yi baƙi yadda in ta shiga aljihunsa za ta mayar da dukiyarsa ta zamanto haramtacciya ba. Wannan dukiya halattacciya ce a gare shi, halattacciya ce a gare shi, sai dai idan ya bama wanda dama kamar shi shine, kamar ya bama matarsa, ko ya bama ɗansa ƙarami, ko ya bama iyayensa waɗanda suke mabukata. Amma duk wani wanda zai bama daban ba shi ba, wannan dukiya halal ce a gare shi. Saboda haka waɗanda suke ba musulmi ba da suke nema su nuna aibin musulmi akan wannan, ba su fahimci shari'ar musulunci ba ne, domin ita dukiya wadda yake ta zo wadda take ta haram, idan an gane mai asalinta to za a mayar masa ne. Amma in ba a gane mai asalinta ba, aka sanya shi a cikin aikin al'umma, al'umma za ta amfana da shi, saboda dukiya ga baki ɗayanta ta Allah ce. Na'am. Sai ya tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce, "Malam, don Allah ina son ƙarin bayani akan mai yin rawatib idan aka yi isha." Ya maimaita tambayar, ita ce mun riga mun amsa ta. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Akwai tambaya nan wanda wata daga cikin 'ya'yanmu ce ta turo mun. Mace ce ta fara shan magungunan hana ciki kwana 3 zuwa 4 kafin ranar da za ta fara al'ada ɗinta. To ran da al'adar za ta zo, sai ta fara ganin wato launin ruwan ƙasa-ƙasa, ba jini ba, ya zama ba jini ba kamar yanda jinin al'adar ta yake zuwa mata, kuma har yanzu bai ɗauke ba. To za ta ci gaba da sallah ne ko za ta jira sai wannan discharge ɗin ya koma normal kala ɗinsa? Wato za ta bar azumi kuma ba za ta yi sallah ba, za ta ɗauki wannan a matsayin al'adar, amma al'adar ce ta jirkice saboda sha'anin wannan magani da ta sha. Haka za ta yi har sai tukuna idan ya ɗauke ya koma farin ruwa da ta saba gani, to sai ta koma ta yi sallah, sannan ta ci gaba da azumi. Kuma ba mamaki kwana 3 ɗin zuwa 4 ya ƙetare, saboda shan wannan magungunan da ta yi ya jirkita sinadaran jikinta, hormones ɗinta, wanda wannan zai sa al'adarta ta canza. Saboda haka kwanakin al'adar za su canza. Ba za ta yi hukunci akan cewa wannan ba na al'ada ba ne, sai idan dole ta yi aiki da tamyiz, tunda ta san al'ada dole ta canza saboda shan magani da ta yi. Saboda haka dama idan mace ta al'adarta ta rikice, tana komawa ya zuwa ga al'ada ne ko tamyiz, ko kuma ta zamanto mutahayyira ta rikice, sai ta yi amfani da kwana 6 ko 7 kamar yadda ya zo a hadisin Hamna. Saboda haka ita wannan tunda ta tabbatar al'adarta ta rikice, sai ta koma ya zuwa ga tamyiz. Menene tamyiz? Abin da zai sa ta tantance. Idan daga dukkan alamu ta ga abin da ya zo mata ba shi da alamar jini na al'ada wajen launinsa da warinsa, to sai ta yi wanka, ko yana zuwa mata ta yi azumi kuma ta rinƙa yin sallah. Kuma a cikin irin wannan, mata da suke shan irin waɗannan magungunan su rinƙa tuntuɓar likitocinsu don su rinƙa ba su shawara.
Don wani lokaci samun ra'ayin likita yana tasiri wajen tabbatar da menene al'ada, menene ba al'ada ba. A musamman yayin da ya zamanto an ɗora su akan magani ko akan tsarin wani tsari daban na hana juna biyu. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين. أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce walau anna lillazina zalamu ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi min su'il azabi yawm al qiyamah. Allah ya ce da a ce waɗanda suka yi zalunci, waɗanda suka wato suka yi zalunci, da a ce abin da ke cikin ƙasa dukkaninsa ya tabbata a gare su da ma kwatankwacinsa tare da shi, to da sun bayar da shi domin su fanshi kansu, domin fansa da shi daga wato mummunan azaba a ranar alkiyama. Wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibu, abin da ba su kasance suna tsammanin sa ba ya bayyana a gare su a wajen Allah. To wannan tahdidi ne yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tasliya, ya rarrashe shi da cewa ya ce Allahumma fatiras samawati wal ard, har ya zuwa inda ya ce anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, kai ne za ka yi hukunci a tsakanin bayinka a cikin abin da suka kasance suna saɓawa. Wannan tafwid ne, fawwala al'amari ne, fawwala hukunci ne ya zuwa ga Allah, da Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. To kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a ce masa ya fawwala hukunci ya zuwa ga Allah ba, face an san cewa hukuncin da Allah Maɗaukakin sarki zai yi zai zamanto domin ya tabbatar da gaskiyarsa ne. Hukunci ne wanda zai yi gare shi akan abokan gabansa. To su kuwa waɗanda idan an ambaci Allah zukatansu suke takura, waɗanda kuma aka yi ta'abbata musu ayoyi amma ba sa imani, har ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce i'malu ala makanatikum, ku ci gaba da aiki akan halinku. To su kuwa ga bayanin hukuncinsu, za a yi musu hukunci Hukunci mai tsanani, wanda da in suka ga sakamakon abin da suka aikata, da a ce za su mallaki abin da ke cikin ƙasa gabaki ɗaya da ma kwatankwacinta tare da shi, su bayar da shi a matsayin fansa. Wato fansa shine kuɗin da ake bama wanda aka kama shi ribataccen yaƙi, za a ɗaure shi domin ya sami ‘yancinsa, sai a ce ya kawo fansa, sai a biya shi, a'a, sai a sake shi. To da za su abin da da ƙasa za a mallaka musu abin da ke cikin ƙasa ga baki ɗayanta, amma ruɓanya shi ya zamanto double, a ce su bayar da shi domin ya zamanto fansa, da za su bayar da shi domin su tsira, su fanshi kansu daga mummunan azaba a ranar alkiyama. To wannan halin kafirai ne na kan cewar wato za su nemi fidiya ranar tashin alkiyama. Za ma su yi ɗin, amma ba za a karɓa ba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'a wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min su'il azabi yawmil qiyamah ma tuqbila minhum wa lahum azabun alim. Na'am. Innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'a wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum azabun alim. Yuriduna an yakhruju minan nar wa ma hum bikharijin minha wa lahum azabun muqim. Waɗanda suka kafirta, da a ce abin da ke cikin ƙasa gabaki ɗaya nasu ne da kuma kwatankwacinsa tare da shi, domin su samu fansa daga wato munin azabar ranar alkiyama, ba za a karɓa ba daga gare su. Ba za a karɓa ba daga gare su. Wato ma'ana ɗan adam tare da ƙwauro na in ya tara a ce abin duniyan nan nasa ne, da mutum za a ba shi duniyan nan gabaki ɗaya sai ya yi rowa, don gani zai yi ko menene zai ragu a ciki, kamar tafiya za ta yi. To amma tare da rowarsa da ƙwauronsa, tashin hankalin munin azabar ranar alkiyama za ta sa shi ya ce da ma za a ƙara ninka masa wannan duniyar gabaki ɗaya, zai bayar da ita. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum, a cikin ayar da take kafin lan tanalul bir. Innal ladhina kafaru
لن تغني عنهم.
إن الذين كفروا وظلموا، إن الذين كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهدي لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. إن الذين كفروا ثم ماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. Waɗanda suka kafirta suka mutu suna kafirai, ba za a karɓi ko da cikin ƙasa suka zo da shi na zinare ba. Da za su zo da cikin ƙasa a mayar da shi zinare, lan tuqbala minhu, ba za a karɓa daga gare shi ba. Walan tuqbala min ahadihim, ba za a karɓa daga ɗaya daga cikin su ba, mil'ul ardi dhahaba, cikin ƙasa na zinare, wala wiftada bi, da ma ko da yayi wato fansa da shi, ba za a karɓa ba. Ballantana ma Allah Maɗaukakin sarki ya kore a wannan rana cewa babu zancen fansa. Saboda haka ba za a ba da ma izinin a ce ka je ka fanshi kanka ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta ranar da cewa la bai'un fihi wala khilal, babu ciniki a cikin wannan rana, babu abokantaka. Min qabli an ya'tiya yawmun la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha adl. Al-adl shine fansa din. Wala yu'khadhu minha adl, ba za a karɓi fansa daga gare ta ba. Saboda haka babu zancen fidiya, babu zancen fansa a ranar tashin alkiyama, sai azaba kawai. Sai azaba kawai. Shine kawai sakamakon. Babu zancen a ce kamar yadda ake yi a duniya, ko ɗauri ko tara, ko a haɗa maka dubiyan. To can lahira babu zancen cewa akwai zaɓin wata tara ko wata fansa da zaka bayar, sai azaba, kuma azabar mummunan azaba. Sannan Allah ya ce abin da ba sa tsammani, ba su kasance suna tsammanin su ba daga Allah, ya bayyana a gare su. Wato su ga azabar ba su taɓa tsammanin haka azabar take ba, ba za su taɓa tsammanin haka take ba, ko kuma ayyukan da suka aikata ba su taɓa tsammanin kan cewa waɗannan ayyukan an kiyaye su ba. Sun ɗauka ai wannan ba wani abu ba ne, ai wannan ba wani abu suka aikata ba, dan kaza dan kaza. To abin da ba sa tsammani ya bayyana a gare su. Wannan ayar duk da yake akan mushrikai take, kamar yadda ayar suratu Ali Imran ta nuna, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada bih. Da ta Ma'ida, innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum. Da ta suratul Ra'd da cewa wallazina lam yastajibu lahu law anna lahum ma fil ardi jami'a wa mithluhu ma'ahu laftadaw bih ulaika lahum su'ul hisabi wa ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Duk waɗannan kaga suna magana ne akan waɗanda suka kafirta, amma wannan ayar sai ta zo umumi, waɗanda suka yi zalunci. To haƙiƙa zalunci a nan abin da ake nufi da shi shine zaluncin kafirci, zaluncin shirka, domin Allah ya ce inna shirka la zulmun azim. Amma da yake shi zalunci ya fi girma bisa kafirci, kowane kafirci zalunci ne, amma ba kowane zalunci ne yake kafirci ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce innal kafirina humuz zalimun, kafirai su ne azzalimai. Wal kafiruna humuz zalimun, wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalimai. To amma kaga da cewa yi azzalimai su ne kafirai, dukkan mai zalunci ko mai kankantarsa ya kafirta. To wannan ayar duk da wa'id ce akan kafirai, amma ita kanta ta ƙunshi wa'id akan masu saɓo, akan saɓon Allah. Domin kai kana tsammanin cewar kayi wani abu, ai ba wani abu ba ne, ka cuci mutane, ai ba wani abu ba ne. Wannan abin da kake tsammanin ba wani abu ba ne, to ranar alkiyama wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, abin da baka tsammani sai kaga ya bayyana gare ka a wajen Allah. Domin ka ɗauka ai wannan Allah ba zai wato Allah yafewa zai yi, kamar yanda Allah ya gaya mana Banu Isra'il suna cewa wa yaquluna sayughfaru lana, suna cewa ai za a gafarta mana. Kana da tabbas cewa za a gafarta maka? Saboda haka duk wanda yake laifi, duk wanda yake laifi idan bai ɗauki tafarkin tuba ba, abin da baya tsammani zai zo masa daga Allah. Domin kamar yadda Allah ta'ala ya ce yawma yab'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasu. Ran da Allah zai tashe su ranar alkiyama ya ba su labarin abin da suka aikata, Allah ya kiyaye su fa sun manta. Ka manta cewa kayi, amma Allah ya kiyaye. Wata cuta da kai ana cewa ai raddul mazalim, ai raddul mazalim, kana cewa ba komai zan yi ne, ai ba komai ba ne, ai Allah mai yafiya ne. In an maka wa'azi ka ce ai Allah mai yafiya ne, bayan baka tuba ba, baka ba ma mai haƙƙi haƙƙinsa ba. To sai ranar alkiyama abin da baka tsammani a janibin Allah sai ya bayyana a gare ka. Allah ya kiyashe mu. Wa badalahum sayyi'atu ma kasabu, kuma mummunan abubuwan da suka yi tsuwurwurinsa ya bayyana a gare su. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, kuma abin da suka kasance suna izgili da shi ya kewaye su, ya haɗe da su. Wato a mummunan a lokacin nan za su ga sakamakon miyagun ayyuka. Wa badalahum sayyi'atu ma kasabu, mummunan aikin da suka nema ma kawukansu ya bayyana a gare su. Domin dukkan aiki da kake gani, dukkan aiki da kake gani yana da wato sakamakonsa. Sai dai mummuna sakamakonsa ɗaya, kyakkyawa ku ana ruɓanyawa a ninninka. To wailun, tsananin azaba ga wanda ɗaiɗaikun nasa har suka zo suka fi yawan waɗanda ake ninninkawa. Miyagun ayyukan nasa sun yi yawa har sun ninka kyawawan ayyukan sau 10, sun haɗiye kyawawan ayyuka. To ranar alkiyama, tunda duk wannan ana maganar ranar alkiyama ne, ranar da babu fansa, to a lokacin nan mummunan wato a sakamakon Miyagun ayyukan da wato masu mu aikata miyagun ayyuka suka tsururta, wato suka nema ma kansu, sai ya bayyana a gare su yayin da za a buɗe wato a littattafai a ce iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ka karanta littafin aikinka, kai kanka ka isa mai yi ma kanka bincike da lissafi a wannan rana. To sannan bayan sannan abinda suka kasance suna izgili da shi ya kewaye da su, wato ya sauka a kansu, ai ma'ana sakamakonsa shine azabar waɗanda suka yi izgili ga Allah. Wanda suka yi izgili ga Allah, Allah wanda yake shine za a je ka fuskance shi ka yi magana da shi babu tafinta. To wanda yake izgili da Allah, yaya kake tsammanin al'amarinsa zai kasance yau ya haɗu da Allah? To sai Allah ta'ala ya ce fa idza massal insana dhurr, fa idza massal insana dhurrun da'ana. To idan mutum cuta mummuna, wato cuta ta same shi, sai ya kiraye mu, sai ya kira mu domin mu yaye masa. Wato wannan atufi ne akan idan aka ambaci Allah sai zukatan waɗanda ba sa imani da ranar lahira su takura. To Allahn kuma fa da zukatansu suke takura an ambace shi, shine kuma idan tsanani ya zo musu za su zo suna kiransa suna cewa ya Allah, ya Allah. Allahn da kuma ba kwa so ku ji an ambace shi shi kaɗai. To wannan Allah ya ambata ne domin ya nuna yanda dukkan kafiri wato ba shi da ƙarari, ba shi da adalci a kansa, ba yi ma kansa adalci. Nan ya takura da ambaton Allah cewa kar a ambaci Allah shi kaɗai, a ambaci wani Allah tare da Allah. Amma yayin da ya shiga cikin tsanani ya kira Allah shi shi kaɗai. Wato yana da ma'auni biyu, akwai ma'aunin son zuciya, akwai ma'aunin haƙiƙa. To wannan yana daga cikin rashin adalci da zaluncin ɗan adam wanda yake bai yi imani da Allah ba. Sannan Allah ya ce summa idza khawwalnahu ni'ma, sannan idan muka bashi ni'ima, shine muka yi masa falala, muka bashi ni'ima daga gare mu. Ni'ima anan ta haɗa lafiya da arziki da biyan buƙata da izza da alfarma da dukkan abin da ɗan adam yake so na biyan bukatunsa, na shahawaice-shahawaicensa. Qal, sai ya ce inna ma utituhu ala ilm, sai ya ce ai wannan an bani shine akan wani ilimi kawai. Ai a wajen akan wani ilimi ɗin nan ma'ana biyu ce. Ma'ana ta farko shine ilmin min Allah bi anni lahu ahad, wato akan wani ilimi ai a wajen Allah ya san cewa ni ai na cancanci wannan, saboda Allah ya san cewa ni na cancanci wannan, shi yasa wannan abin aka bani. Wai yana ganin kan cewa shi shi ne, har ya kai yanda Allah ya ware shi ya bashi wannan al'amari. Baya ganin abin a matsayin jarabawa, baya ganin abin a matsayin falala kawai daga Allah, Allah ne ya ga dama ya bayar. Gani yake cancanta yayi da Allah ya san cancantarsa saboda shi shi ne, kuma har Allah ma ya sani. Kaga yayi ma Allah ƙarya. Domin yayi ma Allah ƙarya, ka san abin da ka san cewar Allah ya san kai ka cancanci wannan, me ka sani a ilimin Allah? Ko kuma ma'ana ta biyu, ala ilmin minni bi wujuhi kasbihi, ko kuma Allah ya bani shi ne a bisa wani ilimi da nake da shi na hanyar neman sa, kuma na nema na samu. Wato babu ruwan Allah, wannan ƙoƙari na ne, wannan a dabara ta ce, wannan a kwanya ta ce, ƙwaƙwalwa ta ce, karatu na ne. Sai ka ce ga masu yawo da karatuttukan nan duk sun yi karatun, sun yawo da fayil ɗin, an je an yaɗa CV ɗin sun rasa. Kai kuma baka yi wannan ba, Allah ya baka. Idan da ilimi ne yake bayar da arziki, su me yasa ba su samu ba? To wannan yana daga cikin zaluncin ɗan adam. Allah ta'ala ya ce bal, al'amarin ba haka bane, wannan faɗi nasa da yake cewa inna ma utituhu ala ilm ba haka bane, bar ya bar wannan maganar. Hiya fitna, jarabawa ce, bala'i ne daga Allah, domin Allah ya mayyaze ya tantance wane ne mai butulci, wane ne mai gode ma ni'imar Allah. Walakinna aktharuhum la ya'lamun, amma sai dai mafiya yawan su ba sa sani. Wato ba sa sanin cewar in Allah ya baka ni'ima, ya baka ne dan ya jaraba ka.
Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahana. Sai Allah ya ce kalla, shi mutum idan ubangijinsa ya jarabta shi, ya girmama shi, ya ni'imta shi, sai ya ce ubangijina ya girmama ni. Idan kuma ya jarabta, ya masa jarabawa, ya takura arzikinsa a gare shi, sai ya ce ubangijina ya wulaƙanta ni. Allah ya ce kalla, ba haka ba ne. Shi wanda aka bashi ɗin ba a bashi ba ne dan a girmama shi. Shi wanda aka takura masa ba a takura masa ba ne dan a wulaƙanta shi. Dukkaninsu jarabawa ce, domin Allah ya gani shi wanda Allah ya bama, ya shimfiɗa masa, ya ni'imta masa, zai yi godiya, zai yi godiya ga Allah, ya san cewa kuma mataki na farko na godiya shine ya san cewa wannan Allah ne ya yi masa. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, duk wata ni'ima ta ku daga Allah take. To zai san wannan, kuma zai yi zanta da ni'imar Allah, Allah ya yi min kaza, Allah ya yi min kaza. Ka san wani Allah ya masa ba baya so ma ya faɗa ma cewa Allah ya yi masa kaza, ba zai faɗa ba saboda yana ganin in ya faɗa ɗin ya dangana ya zuwa ga Allah, kamar shi ya zamanto shi ba komai ba. Kamata ya yi a gan shi, a ga shi izzarsa, a ga iyawarsa, a ga ƙwarewarsa. Wataƙila ma a turo don a zo a koyi dabarun yin business management daga wajensa, saboda ya iya business shi yasa ya zama abin da ya zama. Ba zai so ya dangana abin ya zuwa ga Allah ba. Haka zalika shi kuma wanda Allah ya takura masa, Allah ya takura masa ne ya gani zai yi haƙuri, Allah Maɗaukakin sarki ya bashi lada wanda yake bashi da iyaka, tunda shine ladan masu haƙuri, ko ba zai yi ba. To Allah ta'ala ya ce sai dai mafiya yawan mutane ba sa sani. Ba sa sanin wannan, ko da sun sani a ƙwaƙwalwa amma ba sa sani a aikace. Ko ba za ka san mutum baya sanin wannan ba sai lokacin da ni'imar ta zo masa. Da yana zaune kullum yana cewa da Allah kar amanta da mu wajen addu'a, kowa kar amanta da mu wajen addu'a. Ana samu shikenan, nasiya ma kana yad'u ilaihi min qabl, sai ya manta da kiran da yake yi a da, yake kira zuwa ga Allah kan Allah madaukakin sarki ya yaye masa halin da yake ciki. Sai ya manta, sai ka ce ba shine yake ta yin wannan ba, yake ta kamun kafa da ƴan uwa da abokan arziki a yi masa addu'a. Ya manta da duk wannan. To wannan ita ce a aikace sai ka ga mutum ya gafala, shaiɗan ya mantar da shi wannan matsayi da wannan ni'ima da Allah ya masa. To sai nan Allah ta'ala shi yasa ya muke maimaita mana, ya yi mana wa'azi, ya ce qad qala alladhina min qablihim, waɗanda suke gabaninsu su ma sun faɗi irin wannan magana cewar inna ma utituhu ala ilm. A mutanen Qaruna ko inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Me ya ce wa mutanansa? Qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Ai wannan abin da kuke gani an bani shine bisa wani ilimi da yake wajena, wato ilimi da nake da shi na yanda za a juya sisi da kwabo ya zamanto 10, na yanda za a samu kuɗi, wani ilimi da nake da shi na inda ake neman kuɗi a same su, shine yasa aka bani wannan ilimin. To da suka faɗa, menene ƙarshen su? Allah ta'ala ya ce fama aghna anhum ma kanu yaksibun. Abinda suka kasance suna nema ma kansu, suna tsororin su, bai wadatar da su komai ba, bai wadatar da su abinda suka kasance suna wato tsorota ma kawo kansu ba na wannan dukiyar da suka samu. Fa asabahum sayyi'atu ma kasabu, mummunan abin da suka tsorota suka nema ma kansu, miyagun abubuwan da suka nema ma kansu sai ya same su yayin da suka faɗi wannan magana. Domin daga mutum ya faɗi irin wannan maganar, to ya yi fito na fito da Allah. Yayin da mutum ya nuna izza, ya nuna isa tare da Allah, to lokacin ku Allah Maɗaukakin sarki zai karya shi. Lokacin Allah Maɗaukakin sarki zai karya shi. Yayin da Ƙaruna ya faɗi wannan, Allah ya ce fa, sai aka kawo da fa'u, wato fa ta tafri' wadda take litta'aqib, wato nan da nan fa khasafna bihi al-ard, fa khasafna bihi al-ard.
Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wama kana min al-muntasirin. Allah ya ce sai muka nutsar da shi da shi da gidansa, muka nutsar da shi cikin ƙasa nan take. Allah madaukakin sarki yake cewa al-kibriya uridai faman naza'ani minhu qasamtuhu. Shi girma, jin girma da jin isa mayafina ne, inji Allah. Duk wanda yayi jayayya da ni a ciki, ni kuma zan karya shi. Shi yasa yayin da shugaba ya so mu cika baki, ya ce ni ni ne, ya ce ni ni ne, ina kamata, waye isa, duk na gama da kowa da kowa, ya cika baki a haka, to saurara ka ji, ƙarshen sa ya zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haqqun ala Allah alla yartafi'a shay'un min ad-dunya illa wada'a. Wajibi ne akan Allah, ba wani abu da zai jiji da kansa na duniya a ɗaukaka shi sai Allah ya yi ƙasa da shi. Taguwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a tsere mata. Sahabbai kullum suna farin ciki dan in aka zo za a yi tsere, ba a tsere mata. Ran nan sai wani ba ƙauye ya zo da raƙuminsa, aka yi tsere, sai ya tsere ma taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sai baƙin ciki, sai tashin hankali, sai tashin hankali, an tsere ma taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce menene? Suka ce ya Rasulullah, taguwar ka wance yau an tsere mata. To kaji masanin Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya musu tarbiya, ya ce haqqun ala Allah Allah yartafi a shay'un min ad-dunya illa wada'ahu. Haƙƙi ne akan Allah, ba wani abu na duniya da zai ɗaukaka sai Allah ya ƙasa da shi. To kaga sanin Allah kenan, tarbiyyar da ake ma mu'mini. Ba zai damu ba. Yanzu da wani ne wannan irin wannan ya faru, a ce shugaban ƙasa guda yau abinsa, yau wato tim ɗinsa shine suka zamanto yau an yi nasara a kansu. Da ku ya cika baki, da ku ana ta cika baki a kai, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi wannan magana da take asali. To shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya ambata, ya ce fa asabahum sayyi'atu ma kasabu, ya inda suka yi wannan magana nan take sai mummunan abin da suka aikata wato ya same su. Allah ya ce kuma wallazina zalamu min haula, waɗanda suka yi zalunci, wato da wannan girman kai da jiji da kai da nuna isa da butulce ma ni'imar Allah, min ha'ula'i, daga waɗannan, wannan ga Quraysh da ake gaya musu Alƙur'ani, da kuma duk wanda ya zo baya da ake gaya masa, duk wanda yake jin wannan wa'azi, to duk wanda ya zalunci ya ci gaba ya faɗi irin wannan faɗa ta Ƙaruna, da kuma waɗannan waɗanda suka yi zalunci da suke cewa inna ma utituhu ala ilm, duk wanda ya ci gaba da faɗan wannan, sayusibuhum sayyi'atu ma kasabu, su ma miyagun abubuwan da suka aikata zai same su, wa ma hum bimu'jizin, kuma su ba masu tsere ma Allah ba ne, ba masu gagara Allah ba ne, wato ba masu tsira ne daga Allah ba, ba za su tsere ma Allah ba, don ba abin da zai gajiyar da Allah, tunda Allah shine Al-Aziz. Ina za ka je? Wace ƙasa ce za ta ɗauke ka? Wace sama ce za ta lulluɓe ka in ba ƙasar Allah ba, in ba saman Allah ba? Saboda haka ina za ka je? Shi yasa Allah ya yi wannan narko. To sannan kuma Allah ta'ala ya yi mana wa'azi, ya ce awalam ya'lamu, shin ba su sani ba ne, anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, cewa Allah yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so kuma yana takura arziki ga wanda ya so. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun, a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane masu imani. Wato wannan shine ka'idar Allah, wanda muminai za su fahimci ayoyi a cikin wannan. Allah yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so, wanda ba shi da hanyar neman arzikin, bai iya ba, bai san kasuwar ba, sai kaga Allah ya bashi. Har kaga 'yan kasuwar wanda suka sani suna cewa a menene suke cewa, a menene, akwai wata magana da 'yan zamani suke faɗa, money miss road, money miss road, wai kuɗi ne ya ɓace hanya, ga inda ya kamata ya je sai ya ɓace ya je wani wajen. To inna Allah yabsutu rizqa liman yasha, shine Allah yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so, amma ka ga wani kuma duk ƙoƙarin nasa, duk neman nasa, duk dabarun nasa, ya iya bai mai iya ba, ya je ya yi MBA ɗin, ya yi na ɗaya, ya yi na biyu, ya yi kai har na international business management duk ya yi, amma babu, amma babu.
Nawa ne za ka gani waɗanda suke taƙama su ne gwanaye, su ne na ɗaya a aji, amma sai su ƙare su zo wanda yake shine jakin aji ya zamanto shi zai ba su aiki, zamanto su za su yi masa aiki.
Almusawir kenan. Ce almusawir kenan.
Shi ne da yawa wannan yana faruwa. Waye ke faɗan haka? Bahaushe, Allah baya ba mai kai hula sai ya nema. Nema daban, shi kuma wannan aika sancewar al'amari yana hannun Allah, wato zuciyarka ta zamanto tana rataye da Allah. To wannan akwai ayoyi ga waɗanda suka yi imani. To sannan Allah maɗaukakin sarki ya ce,
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كروة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Na'am, alhamdulillah. Karatun kawai ya ishe mu tafsir.
Lokaci ya
Shikenan, sai gobe insha Allah sai mu tashi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يتلوه حق تلاوته. اللهم اشرح به صدورنا ويسر به أمورنا، وفرج به همومنا، واكشف به غمومنا، وارفع به ذكرنا، واغفر به ذنوبنا، ونور به قلوبنا، ونور به قبورنا، ونور به أسماعنا، ونور به أبصارنا، ونور به ألسنتنا، ونور به لحومنا، ونور به بشرتنا، ونور به عظامنا، ونور به عصبنا، واجعله نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا. اللهم كما جعلنا مستمعين لتلاوته فاجعلنا ممن يدركهم شفاعته يوم القيامة. اللهم أدخلنا الجنة بشفاعة القرآن. اللهم أدخلنا الجنة بشفاعة الصيام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.